To fa, a yayin da yanzu haka wata ƙadiyya ta sake tasowa, inda wani malamin addinin Musulunci wanda yake tare da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya fito ya yi wani bayani a lokacin da shi wannan malami Dr. Baffa Garkuwa da shi da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari suka kai ziyara jihar Bauchi, inda daga nan suka je zawiyar Imam Junaidu Abubakar Bauchi, suka je suka zauna har suka shirya wata lakca, wanda a wata lakcar shi Dr. Baffa Garkuwa yake wani bayani, inda ya bayani cewa bai taɓa ganin Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini ba, amma da yau Professor Ibrahim Ahmad Maqari magana, Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya ɗauke shi ya kai shi gaban Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini. Yana zuwa, yanayin yace ya ga Sheikh Sharif Ibrahim Saleh da zamansu da kamun kansa da komai nasa, sai ya ga kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan bayani da Dr. Baffa Garkuwa ya yi ta yamutsa hazo sosai a wannan lokaci, inda ta kai ga malaman Wahabiya, Salafiya, Izala da yawa wasu daga cikinsu sun fito suna ta maganganu, suna da mai da zazzafan raddi, suna cewa abin da shi Dr. Baffa Garkuwa ya faɗa ya kauce hanya, ya siffanta wani mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ba a haka, saboda haka ya kauce hanya, ya fito ya janye, wanda har aka fara ɗora a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari laifi, aka ce a gaban Professor Ibrahim Ahmad Maqari shi Dr. Baffa Garkuwa ya faɗi haka. Amma duk da kasancewa Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari babban malamin addinin Musulunci a Najeriya, yana ji yana ya gani ya yi shiru, amma bai taka Dr. Baffa Garkuwa birki take ya nuna masa abin da ya faɗa ba daidai ba ne ba da sauransu. Wannan ta sa dai duniyar Wahabiya take ta cece kuce akan haka, take ta maganganu dai ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba. To yanzu haka malaman ɗariƙar Tijjaniya sun fara mai da martani, inda suka fara bayyana cewa wannan abu da Dr. Baffa Garkuwa ya faɗa fa ba fa laifi ba ne, ba wani abu ne wanda ya saɓa addinin Musulunci ba. Asali ma wannan abin da ya faɗa yana da asali a Musulunci. A kamanta wani da Annabi sallallahu alaihi wasallama sakamakon wasu ɗabi'u da yake gudanarwa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, dan an ce wani yayi abu kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ma rana ya zama kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ba laifi ba ne. Tun farkon addinin Musulunci an samu haka, hatta Sayyidina Abubakar ya siffanta Sayyidina Hassan da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wallahi Sayyidina Hassan yana yin kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Baya ga Sayyidina Hassan, an samu malamai daga baya-baya da yawa sun bayyana irin haka, kuma an tabbatar da cewa haka ba laifi ba ne ba. Ɗaya daga cikin ɗaliban a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, wato Dr. Idris, ya ƙara buɗe bayani tare da biyawa Wahabiya, Salafa, Izala karatu akan wannan cece kuce da suke. Insha Allah yanzu ba da tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da Dr. Idris a ji cikakken bayani da ya zo da shi, inda ya yi karatu sosai na ilimi akan haka.
Ya sani ban taɓa ganin Sheikh Sharif Ibrahim Sale ba tun da nake duniya. Wata rana kawai na gaya wa malam, wallahi sai ya kai ni, sai ina ganin kamar ina gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda natsuwar da na gani, shigowar da na shigo wajen, ni kaina na ji ina rawa.
Siffanta wani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ab'ad, wato yana da ɓangarori daban-daban. Ɓangare na farko shine da me ka siffanta shi. Ana siffanta mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallam minan nahiyatil khilqiyya, khilqa wato halitta, ko kuwa minan nahiyatul khuluqiyya, ɗabi'a, halaye, ko kuwa a'a a janibin hidaya, shirya. To idan janibin halitta ne, wannan sanannen abu ne halattacce a cikin addini siffanta wani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar da gashi nan Sayyidina Abubakar yana siffanta mana Sayyidina Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, yana cewa wallahi shabihan bin nabi wa laysa shabihan bi Ali. Na rantse wannan ɗan da na ɗauka, Sayyidina Al-Hasan, wallahi yana kama da Annabi, Ba yana kama da Aliyu ba ne, wanda Sayyidina Ali yana ji har yana murmushi. Imam Bukhari ya rawaito wannan. A ƙarƙashin wannan da al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya zo, sai ya ce ai akwai mutane da yawa da aka kamanta su da Annabi, a ce kamar Annabi suke, wasu daga cikin Banu Hashim, wasu ba daga cikin Banu Hashim ba. Ya kawo aƙalla kamar mutum 10, aƙalla kamar mutum 10 ya kawo cikin Banu Hashim, irin su shi Sayyidina Al-Hassan, Sayyidina Al-Hussein, Sayyidina Ja'far bin Abi Talib, wanda manzon Allah da kansa ya faɗa, ya ce masa shabbata khalqi wa khuluqi, kayi kama da halittata, kayi kama wato halayenka irin nawa ne. Sannan kuma akwai Sayyidina Ja'far, akwai Sayyidina Abdullah ibn Ja'far bin Abi Talib, wato akwai Sayyidina dan shi Ja'far bin Abi Talib ɗin, daga cikin ƴaƴansa akwai wanda shi ma aka samu yayi kama da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ga kuma Sayyidina Abu Sufyan ma ana cewa akwai inda yayi kamantacceniya da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga Qutham bin al-Abbas bin Abdul Muttalib, shi ma an ce yayi kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga sunan dai da yawan gaske, har da Sayyidina As-Sa'ib bin Yazida, ɗaya daga cikin kakannin al-Imam Shafi'i, ana ce masa mai kama da manzan Allah. To akwai waɗanda ba ma Banu Hashim ba ne, kamar Kabus bin Rabi'a, wanda yana ɗaya daga cikin tabi'ai da ake kamanta shi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato abinda zan ce dai, a siffa ta halitta, idan ka kalli wani mutum ka ce yana kama da manzan Allah, a wajen mutane malamai ba laifi ba ne, a wajen malamai wannan ba laifi ba ne. Ana siffanta kamar mutum da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama in an ga wani abu nasa yayi kama da abin da aka ruwaita a cikin sunna ta manzon Allah, sai a ce ai da na ga wani kamar na ga manzon Allah saboda abu kaza da abu kaza. Wannan janibi na farko kenan. Janibi na halaye kuma, zaka iya cewa ai wani haƙuri ne da shi kamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato kana kwatanta juriyarsa, ko ka ce kyautarsa kamar Annabi, ko ka ce wani abu nasa ne. To wannan kam duk wani musulmi na ƙwarai ma abin da yake fata kenan. Duk musulmi na ƙwarai yana so ka ce masa shi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a cikin rukunsa da addini, a cikin kyautarsa, a cikin haƙurinsa, a cikin kawaicinsa, a cikin tawadu'unsa, a cikin duk wani abu nasa. Kowane musulmi yana so a ce masa shi kamar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To sai gaba ta uku, gaba ta shiriya. Idan a janibin shiriya ne, kamar da shi Dr. Baffa Garkuwa jawabin da ya gabatar jawabi ne na irin natsuwar da ya samu da halin da ya samu kansa, irin waƙar, wato yanayi na natsuwa da ya gani a wajen, kai ka ce yana sifanta kamar hadara ne ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan a janibin hidaya ne. Shi ko a janibin hidaya shi ma wannan addinin Musulunci halattaccen abu ne. A cikin hadisin Bukhari, gashi nan hadisin Huzaifatu bin al-Yaman, ina tsammani shine wajen hadisi na 690 da wani abu, wanda Huzaifatu bin al-Yaman yana wato sifanta Abdullahi bin Mas'udin, yana cewa inna ashbahan nasi bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama dallan wa sautan wa samtan wa hidayatan labnu Ummi Abdin, wato wanda yafi kowa kamantacceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen nusarwa, wajen yin shiru, wajen wato shiriya, ya ce babu kamar Ibnu Ummi Abdin, saboda in zai fito ya ce yana fitowa irin yadda manzon Allah yake fitowa, in zai koma wajen iyalansa yana komawa irin yadda manzon Allah yake komawa. Wannan hadisin Bukhari ne. Huzaifatu bin al-Yaman yana siffanta Abdullahi bin Mas'udin da manzon Allah. Wannan baya nufin cewa an maida Abdullahi bin Mas'udin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda gauga wawaye haka suka ɗauka, aka yi ana ta hayaniya tun a lokacin da aka yi ilallazi tarahu fatakhalul habib al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wanda Maulana ya faɗa, shi ma aka yi ta juya shi ana cewa ai an maida wani annabi. Duka wannan wallahi shirme ne da wauta da jahilci da ƙiyayyar bayan Allah.
To alhamdulillah jama'a, Dr. Idris kenan aka saurara, Dr. Idris Hadejia, ɗaya daga cikin ɗaliban a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, babban limamin ƙasa gaba ɗaya, a yayin da ya fito ya biya wa malaman Wahabiyya karatu wa'anda suke zafafa raddi akan wannan ƙadiyya da wannan magana da shi Dr. Garkuwa ya yi, ya ce ya ga Maulana Sharif Ibrahim Saleh kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji dai yacca shi Dr. Idris ya kawo bayanai, kuma ma dai koma ba komai dai, shi Sheikh Sharif Ibrahim Al-Husaini sharifi ne, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren uwa, ta ɓangaren uba, jika ne na sosai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sharifi ne. Baya ga haka sannan kuma babban malamin addinin Musulunci ne, malamin addinin Musulunci ne saboda kuma an ce al'ulama warasatul anbiya'i, malamai magada annabawa ne. To ni a ganina, in dai an ce malamai magada annabawa ne, malami yana kan gadon Annabi sallallahu alaihi wasallama, to in ka je a matsayin Sheikh Sharif Ibrahim Sale, wanda kowa ya gan shi, duk lokacin da ka gan shi yana kan karagan malanta ne, to kaga ai ko ya ci gadon Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ce ya samu kamanceceniya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren iliminsa da malantarsa da ya ce yake kamanta ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za a iya faɗan haka duba da hadisai da yawa wanda in aka duba maganganun da shi Dr. Idris ya yanzu ya kawo hujjoji na malaman addinin Musulunci magabata, da ya kawo hujja daga Sayyidina Abubakar. Ka gani, ina gani wannan kenan in dai da hujja a cikin Alƙur'ani ko hadisi ko maganganu na magabata, to ai ba abu ne wanda za a zo ana yin cece kuce ba. To fatan mu dai a nan, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.